Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya je ya hada da kansa. To yau ma gani ɗauke da wata tsaraba. Ina ɗauke da wasu sirrika guda biyu. Alhamdulillah. Kwana biyu an je mu shiru, wasu suna bugo waya, wasu suna tambaya lafiya, an daina ganin sababbin abubuwa. To gaskiya ba za a iya cewa lafiya kuma da ɗan damuwa dai kaɗan. Wato YouTube ne muka ɗan samu matsala da channel ɗinmu, ya zama ba ma samun damar ɗora abubuwa. To amma yanzu komai ya yi daidai, an gyara insha Allahu, za ku ci gaba da samun magunguna daga gare mu insha Allahu. Yau tsarabar da muke ɗauke da ita, tsarabar wato maganin kukan yaro ne. Wani yaron zai hana iyayensa bacci da daddare, ya damu mutane da kuka, ya dame su da kuka, ya hana kowa bacci, har makwabta ma wani lokaci yana takura musu. To za mu muku bayanin maganin da za a haɗa wannan yaro ya daina wannan kuka, mace ko namiji insha Allahu. Sannan kuma tare da maganin ciwon ido shi ma za mu ba da shi fi sabilillahi. Wato duk yaro da yake masifar kuka ko da rana ko da daddare, musamman ma na dare ɗin, to a rubuta masa iza jaa nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba, zuwa ƙarshen sura kenan ba. A rubuta masa wannan aya kafa wato uku. Sai a wanke rubutun daidai yadda zai iya shanyewa, ruwan za a sa kaɗan, sai a kawo zuma a sa mashi ya ɗan yi zaƙi, yawwa, sai a bashi ya shanye, a bashi ya shanye wannan rubutu. To insha Allahu a yi kwana uku ana masa wannan, da izinin Allah ya rabu da wannan kuka, za a ga ya daina kwata-kwata insha Allahu. Kuka sai dai yayi mai dalili, ko in ya ji yunwa ko kuma in ya ji wani matsi dai hakan nan, amma haka nan kawai ya ta kukan banza, insha Allahu ya daina daga wannan lokacin. Ya sha shi na kwana uku a jere, in aka yi yau kafa uku aka sa zuma aka ba shi ya shanye, gobe a yi masa, jibi a yi masa, insha Allahu ya rabu da wannan, kun huta da wannan masifaffen kuka nashi. Maganin ciwon ido kuma shi ma gashi za mu yi bayani, amma kafin nan fa, idan Allah ya sa zuwan ku ne na farko wannan channel namu, to kar ku mance ku danna mana subscribe. Haka kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin sababbin bayanai na magunguna da zarar mun saka a YouTube, YouTube za su sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Haka ku yi share ɗin bidiyon nan kamar yadda kuka same shi, wasu ma su gani su amfana, kuma ku danna mana like a wannan bidiyo. To zan ba ku maganin ciwon ido, shi ma dai izaja'a ne, sirri ne na izaja'a. Yau sirrukan daga cikin Alkur'ani muka tsakuro maku. Izaja'a nasrullahi zuwa sura, ita za a rubuta dai kafa tara, wake wake. Ina fatan almajirai dai sun san abin da ake nufi da wake wake. Duk rubutu in ka ji an ce a yi shi wake wake, to ana nufin idan kafa uku aka ce a yi wake wake, to za a yi kafa ɗaya da wasali, ɗaya ba za a yi mata wasali ba, ɗayar kuma duk wani ɗigo, duk wani ɗa da yake ciki, to ba za a ɗiga shi ba. To abin da ake nufi da wake wake, to ita wannan izaja an za a rubuta ta kafa tara ne. Wake waken da za a yi, za a yi kafa uku kenan, uku za a raba ta tara, in ka raba ta uku zai baka uku uku ko? To za a rubuta kafa uku na izaja'a, sai a yi mata wasali. Kafa uku na izaja'a ba za a yi wasali ba, amma duk inda ɗigo yake za a ɗiga shi. Kafa uku na izaja'a kuma duk inda ɗigo yake ba za a ɗiga shi ba. Haka za a yi gauron rubutun ba ɗigo. Iza ja'a, wannan zalun ɗin ko in ce zal, ba za a yi masa ɗigo ba. Jimun ɗin nan wato jin ƙarami ba za a yi masa ɗigo ba. Nasrullahi wato nun mai daɗin nan da ko kuma nunin ba za a yi mata wannan ɗigo ba. Wal fatahu wato fa'un ɗin nan ko in ce fa, ita ma ba za a yi mata ɗigo ba. Ta'un ɗin nan ko in ce ta, ita ma ba za a yi mata ɗigo ba. Wara aitan nasa, ya'un ɗin nan, ai ɗin nan da ta'un ɗin nan duk ba za a yi musu yaya ba. Alif da lam suna nan ko he nunin nasa ɗin nan, nasa wannan nunin ba za a yi mata ɗigo ba. To haka za a tafi dai har ƙarshen izaja. Duk wa'annan masu yaya, wannan masu ɗigo ɗigon nan duk ba za a yi musu ɗigo ba. Duk wani harafi da yake da ɗigo goro za a yi shi. Haka za a rubuta ta ita ma kafa uku wannan mara ɗigo ɗin. Mai wasali kafa uku, mara wasali mai yaya kafa uku, mara yaya kuma gabaki ɗaya ba wasali ba yaya ita ma kafa uku. Kafa nawa kenan? Kafa tara. To a rubuta ta a wanke da ruwa kaɗan, ba sha ake ba, za a wanke ido ne kawai da shi.
In aka wanke da ruwa kaɗan, sai a wanke ido, ya shiga cikin idon nan da kyau, a wanke, a wanke, a wanke, a wanke. In ya saura a bari an jima a ƙara wankewa har rubutun ya ƙare. In ya ƙare a ƙara rubuta wani haka ƙafa uku, amma ba a sa ruwa da yawa. A sa ruwa kaɗan yadda za a wanke kamar dai sau uku haka a wuni, ya ƙara rubuta wani. In za a kwanta bacci ma a tabbatar an wanke ido da wani rubutu. To insha Allahu za a rabu da ciwon ido dan cikin ƙanƙanin lokaci. Duk tsananin ciwon ido, duk yadda yayi ja, duk yadda yake wahala mutum, insha Allahu za a warke, za a rabu da matsalar ciwon ido. Amma ciwon idon ya zama ba wani abu ba ne ya haddasa masa shi, kamar irin hakiya ko yanar ido da sauransu. Ciwon ido wanda kawai ana zaune lafiya, irin wanda wasu suke cewa wai Apollo ko Apollo, Apollo, irin wannan ciwon ido to shi ake magana. Ba ciwon ido na sanadin wani abu ba haka kawai a ce wani dalilin wani abu ne ya kawo ciwon ido. To wannan kenan. Kar ku mance ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bayanai na magunguna da zarar mun saka YouTube za su sanar da ku in kuka danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan kenan. Ni ne dai ɗan ƙaramin almajirin ku Musa Muhammad Gyara Kayanka nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.